Ta cin zarafi, inda yanzu haka jami'an tsaro da ƙungiyoyin masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Imo na ke neman wato Mr. Confidence Amotobi, wanda ake zargi ya karya hannun jaririnsa ɗan wata 2 da gangan saboda yana damunsa da kuka. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi kira ga gwamnatin ta jihar Imo da ta 'yan sanda da su kamo mutumin da ya karya hannun yaron, wanda sakamakon haka ya yi sanadin da aka yanke sashen kafaɗar hannun yaron. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Tun lokacin da lamarin ya faru, uban jaririn ya tsire daga unguwarsu bayan ya fahimci girman laifin da ake zarginsa da aikatawa. Tuni ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin bil'adama a jihar Imo suka yi kira ga gwamnatin jihar da jami'an tsaro da su gaggauta kama mutumin da a yanzu yake wasan ɓuya da su. Da BBC ta tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Imo, ta ce ta samu labarin abin da ya faru, to amma babu wanda ya shigar da ƙara kan abin da aka aikata kan yaro ɗan wata 2 kacal. To sai dai shugabar ƙungiyar mata 'yan jarida ta Najeriya na reshen jihar Imo, Dorothy Naji, ta shaida cewa mutumin ya bugi yaronsa da birkin da ake lankaya tufafi saboda yana damunsa da kuka. Mahaifiyar yaron, Mrs. Febo, ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin ta miƙa yaron ga mahaifinsa kafin ta fito daga makewayi. Ta ce ta ji jaririn nata yana ta kuka ba ƙaƙƙautawa, wani abu da ya sa ta yi fitar gaggawa ta shiga ɗaki don sanin abin da ya same shi. Ta gano cewa mijin nata ne ya karya hannun ɗansu. Da ta tambayi mahaifin yaron dalilin da ya sa ya karya wa yaron nasu hannu, amma Tobi ya ce kukan yaron ya dame shi kuma yana shi bacci da dare. Da Matobi ya ankara hannun ɗansu ya karye, sai ya ɗaure kafaɗar yaron da sanda da igiya. A tasa dabarar ya kulle matarsa Mrs. Febo da jaririn a gida da tsawon kwana 2 don kada su samu mafita da kuma har za su samu zarafin faɗawa makwabtansu ɗanyen hukuncin da ya aikata kan yaron. Febo ta ce da ƙarshe ta samu mafita daga gidan bayan ta tsira ne mutane take makwabtaka da su suka taimaka mata wajen kai yaron asibiti. To sai dai kaddara ta riga fata, wanda bayan karya a hannun yaron ya yi sanadin sai da aka yanke sashen kafaɗar hannunsa na dama. Tun farko dai jami'an sintiri sun kama wanda ake zargi ya aikata laifin, wanda ya fito daga karamar hukumar Amur Isu ta jihar Imo a mai tsere. Abinda ba sani ba kawo yanzu shine ko Mr. Amotobi ya samu taɓin hankali ne ko kuma ya aikata haka da gangan kan ɗan nasu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.